إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ به من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل الله فلا هادي له، ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن محمدا صلى الله عليه وآله عبده ورسوله. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Kamar yadda aka sani, makasudin haɗuwar mu a nan shi ne sanya tuta na Imam Rida alayhi salam a kan sabuwar kubban Husainiya. Mun yi haka ne saboda ya zama ya dace da bayan an yi kubban, babban munasabar da ya zo bayan shi ne na maulidin Imam Rida. To kuma kamar yadda kuka sani, bara lokaci ya wannan ainihin aka fara kawo wannan tuta nan, wanda waɗansu baƙi mutum uku daga haramin Imam Rida ɗin suka zo suka kawo shi tuta ɗin. Bana sun zaɓi wasu ƙasashe na musamman da aka yi wannan tutar, kuma aka haɗa da Najeriya ciki. To kuma adatan abin da suke yi shi ne akan yi wa'annan bukukuwa ne a cikin kwanaki 10 waɗanda ake musu lakabi da Ashiratul Karama, tsakanin ranar haihuwar Sayyida Fatima Masuma, yar uwan Imam Rida, da kuma ranar haihuwar Imam Rida ɗin. Ita an haife ta farkon watan Zulqa'ada ne, shi kuma an haife shi a 11 ga wata ne. To kwana 10 tsakani sukan ta bukukuwa, suna kiran kwanaki 10 na karama. To a cikin wannan lokaci ne akan zagaya da wannan tuta daga wurare daban-daban don tubarraki, kuma an zagaya da tutar sai a koma da shi. To bara da suka zo nan sai suka zo da tuta biyu, ɗaya da nufin na tubarraki, ɗaya kuma da nufin za su bar mana ne nan, shi ne muka makala a kan kubban Husainiya bara. To kuma bana sai suka yi niyyar za su kawo mana shi wannan tuta ɗin, kuma aka shirya kamar yadda aka yi shirin na bara. To amma kuma abin takaici sai ya zama su ba a ba su biza na zuwa Najeriya ba. Yan ƙasashe daban-daban da aka gani aka suka tattafi, duk sun tattafi. A cikin ƙasashen nan har da duk waɗannan yankuna na duniya guda biyar ba inda ba a tafi ba, tun har da yankin abin da ce ne ake ce continent, ƙara na America da Europe da Afirka da Asiya har da su Australia, duk an tafi sassa daban-daban. Kuma duk wasu har sun da dawo kafin mu bar wajen duk suna komowa, amma na nan ainihin an sami cikas wajen ba da visa ɗin, har ya zuwa yanzu ba su ba su visa ɗin ba. Sai ya zama na nan ne kawai suka bambanta. Ga yadda aka yi mana bayani cewa ainihin wanda ya kamata ya ba da bizan ya zama ba ya nan, shi kuma wani ƙaramin ma'aikaci wanda ke ƙasa da shi sai gaban kansa ya tura ma'aikatar harkokin waje a Abuja cewa a umarce su sannan su bayar. To shi kuma mai ba da bizan da ya dawo ya ta faɗa cewa to ai shi akwai sanayya tsakanin su da wayannan mutane, me zai sa ya haka? Yanzu zai iya ba da biza, amma yanzu gashi kuma an riga an tura ma'aikatar ƙasan waje, dole ne saurara ga tasu. To kuma wannan dai har zuwa lokacin da muka taso da shiru dai ba mu ji wata bayani ba. Tana iya wasu ba su daga baya. Amma dai ko ba komai komai abin da ya ba mu takaici shine shi wanda ya yi gaban kansa wajen turowa ya ce dalili shine wai saboda abin da ya faru na kama wani ɗan ta'adda da aka yi yana yunkurin zuwa Najeriya daga Lebanon. To wannan ne ma abin bakin ciki da ban takaici, domin wannan ko kama ba su yi ba. Shi wannan ɗan ta'addan da aka kama a Beirut, Lebanon, shi jami'an tsaron Lebanon ne suka kama shi, ɗan Lebanon ne. Kuma ma ba su gano shi ɗan ta'adda ba ne. Farkon ganewa da farko sun ga fasfo ɗin na jabu ne. Sannan suka ga sunan ƙarya ne, sannan suka gano ma ashe wani ɗan ta'adda ne wanda ya kan sa rawani da baƙin gemu, sai gashi ya zo ya sha gemu ya zanzare, ya sa sunan ƙarya. Sunan fasfo ɗin ƙarya, sunan ƙarya, kuma ɗan ta'adda basalafi. Masu kashe-kashe sunan suna jihadi. To ta ina za ka Da waɗanda suke waɗannan mutane suka su aiko mutum biyu daga cikin su fitattun malaman jami'a ne, lakcarori ne a jami'a. Ɗaya ne kawai ma'aikacin haramin Imam Rida, sauran abin nan profesoci ne na jami'a fitattu, kuma da sunan nake su da komai nasu kuma ruwan kai kace saboda wannan. Don dai kawai irin dai yadda ban san wani irin mutum ba ne shi wanda ya wannan, amma dai abin da ya faru kenan. Kuma da suka zo nan ba musamman suke so su yi wannan, ya kamata tun da sun ga ana son su zo nan daga 23 ne ga watan Ogas zuwa ƙarshen Ogas ne. Ya kamata a ce yanzu da yadda ya samu muka dakatar da wannan shiri zuwa yau, domin sun gayyace ni zuwa can haramin Imam Rida, sai zama ranar su a can ranar maulidin an yi ranar Laraba ne, da mu a nan ne da Talata za mu yi, amma can ranar Laraba aka yi. To sai zama mun sun gayyace ni a can haramin, kuma sun shi ma shi kuma ma zaɓi ainihin sun zaɓi mutum 16 a duk duniya wanda suka ce su masu wa Imam Rida hidima. Sun haɗa da waɗansu abin nan masu waƙe ne, wasu marubuta ne, wasu ga su nan da ciki ne aka ce haɗa ne a ciki. A lokacin kuma sai suka yi kyaututtuka na karramawa ga su wayan mutane 16 su a nan akwai waɗansu mutane da suka haura haka nan wanda a baya aka karrama da aka yi a matsayin masu hidima ga Imam Rida, sai dai wannan 16 su ne aka karrama su a cikin mashahid. Wannan ne yasa kawai dai daga tun da zaɓi ne cikin zaɓi gara kaɗan fasa zuwa, shi yasa da mun yi bikin namu doron Talata. To kuma dai shi yasa muka dakatar da shi zuwa yau, da yau da gobe insha Allah. Kuma gobe insha Allah kamar yadda muka yi bara, su ma mawaƙa na nan za mu so su baje kolin waƙe-waƙen su kuma gobe insha Allah. Da fata Allah ya buɗe hikima a dinga zuwa waƙoƙi kamar yadda aka yi bara. Don dama bara na san ba shirya ba, amma an yi waƙoƙi masu ban sha'awa. To bana kila an shirya, amma ba shirya ba daren nan insha Allah a fada hankalin dare. Da waƙoƙi masu da an yi gobe shi kenan abu goge mu insha Allah. To yanzu dama ai abin da ke gare ni shine za mu sanya ita wannan tuta ɗin ne a wannan kafin mu shiga mu yi sallah, a yi sallah, sannan kuma a yi bayan sallah kuma a zuwa ma da ya tsara a tashi gobe kuma a ci gaba insha Allah. Akwai tutoci guda biyu, akwai wanda za a sa kubba, akwai na tubarraki. Da yadda muka shirya za su zagaya da tutocin da ne garuruwa daban-daban, da su da ba don wannan matar da suka yi mana ba mun yi ne za su zama a Abuja ne, sun sauka da masu sauka Abuja ne, sai su sauka Abuja a yi biki a nan Abuja, sannan sai su zo Kaduna shi ma a zo a gare su a Kaduna a yi biki a Kaduna, sannan su wuce su je Kano shi ma a yi biki a Kano, sannan sai Katsina shi ma a yi biki a Katsina, sannan sai Sokoto, sannan shi ma a yi biki a Sokoto, sannan su zo Zaria. Mun yi ne yanzu za su yi kowane kwana ɗaya ɗaya a garuruwan, ba ma duk sun dagula mana talatin duk gaba ɗaya. Yanzu ya zama dai tuta dai ba a iya zagayawa da ita ba dai da haka. Insha Allah kuma sai ya zama suka ce to shi ke suka ce to mu yadda za a yi tutar nan dai za mu kai in Allah ya kaddara zo, to mun kuma Allah ya kaddara ba kai yanzu gashi za mu baka. Kuma yanzu sun ce kuma da yake bisa ka'ida ba su wannan zagayen sai a wayannan kwanakin. Saboda haka sun ce in an ma ba su biza sai sun nemi ijaza ta musamman aka su zo ba a wannan lokacin, in ba a saba ana yi ba a wannan lokacin ba. Ce to dai ba mu so haka nan ba, amma dai an ba su biza tun da sun kaddamar da gyaɗa suna iya zuwa ko wata munasaba, amma ba su ko za su yi su ce musu zo saboda wannan ba, domin shi wannan yana da lokaci, lokacin kuma kusan za mu iya cewa yanzu ya ƙone. Allah ya ga akwai
Da bara da muka sa tutan tubarraki muka ce kowa ya taɓa, dole aka ce da ya tafi da shi. Su ƴan uwan nan kuma nizamin da ake ɗeba musu da shi duk ba a gan shi ba. Za mu yi ne kawai za ka shiga ne kawai sai ka taɓa ka wuce. Nan layin maza, nan layin mata, kawai ka taɓa ka wuce. Amma wani haɓa an yi daidai da ya mutsi a wurin da shi kenan kuma daga baya dole aka fito da da ku ana ɗeba ma ƴan uwa kan nizami da tsara da tsari da natsuwa. Amma da bara ba ya natsuwan ba dole aka cire tutar. Saboda ban san ko idan aka ce na tabarrakin nan aka ɗan zaga shi ko su za su yi natsuwan ba ko ba su yi natsuwan ko a tun da zai ba ya natsuwan ba kila sai a zaga kawai sai ka gani. An zaga. To ai mana aka ce kowa ya taɓa nan za su ya masa komi. Amma insha Allah za a ɗora shi a kan uku ne. Na akwai wani abu dangane da al'amarin wayannan alamomi. Duk na ji ana cewa wai wani mutum yana cewa ban san kowa ba, ban san sunan mutum, ban san kuma ne ko ba kuma shi ne ko ba salafi ne ko wani iri ne ma kokori.
Yana cewa 'yan Iran suna ta ruɗin mutane da ƙyalle. To na ƙyalle ne wanda aka saka a abin da yawa ma aka sai aka ɗinka aka rubuta ɗin aka, amma ya wani ci Imam, tunda kuma ya wani ce shi yana da wata daraja ta musamman. Haka kuma ƙyallen da ya wani ci Imam Hussein yana da wata daraja ta musamman. Amma aka ce ma wani mushtahidi cikin mushtahidai da fitattu ya faɗa yana da yaƙini, yana cewa inda masu tattaki saboda Imam Hussein suka taka kafa, shi yana da yaƙini in aka ɗibi ƙura duk wani cuta za ta iya magani. Saboda shi ne wannan tafiyar nasu ya danganci Imam Hussein. Duk wani abu da ya danganci wani masumi, to yana da wata daraja ta musamman. Shi yasa kuma mutane kuma su in ma kai kana ganin wani ƙyalle ne, to ina ruwanka ne. Dama akwai ire-iren ku da yawa kuma suke ganin cewa ma ainihin in ka lura ma ƙaba ma ai suna ce masa duwatsu. Na duwatsu ne, na duwatsu ne, amma ƙaba ne. Hajar Aswad ma yi ma dutse ne, Maqam Ibrahim ma dutse ne, Safa ma dutse ne, Marwa ma dutse ne, Arfa ma ga duka sun duwala duka sun in ka so kana iya ce musu duwatsu da dai da kura da sauransu, amma suna da daraja. Ka ko ka so ko ka so wannan a ce wani abu yana dangantaka da wani imami yana da wani daraja ta musamman. Shi yasa kuma mutane za ka ga su idan suka dawo daga irin wayannan ziyarce-ziyarce, suka zo da ko da ɗan guntun kyalle ne, sai ga ana ƙoƙarin a tabarruki. Kuma yadda yana na ga na ido na ga irin liyafan nan da aka fara shi ne da yawan liyafan Imam Rida. Da wani da rawanin sa yana ɗiban burodi yana tura shi. Ce ai lamarin za shi. Saboda in yi tafi sai an ce masa ina wani abu daga haramin Imam. Saboda ya ce har lamarin ce ƙwarai kuwa, tun da ake ko da ɗan kayan su kuma ka fito ka ga mutane suna ta roƙon ka koya ka ɗan tsoron a ba su. Na burodi ne, ba burodi ne, yadda ka san burodi ne kila ma su yana kasuwa, amma da aka ce liyafan Imam Rida ne yana da wata daraja ta musamman. To wannan ainihin wani mu a wurin ba ƙaramin daraja ba ce, wani abu wanda ya shafi waɗannan tsarkakan bayi, har su ma har an tuna da mu, har an ce ma har da girmamawa musamman, tunda sun da wannan tuta ɗin musamman shi sauran mutane an jefa tuta ne ita kwanaki a koma da ita, wannan kusa ya ce ba za a koma da ita, wannan tana nan a nan insha Allah. Kamar yadda ta bara take nan gashi kuma ta bana ita ma gashi kuma ta zo. Insha Allah yanzu za a makala ta, za a makala ta insha Allah ga 'yan slogans da.